Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kissa ce wanda take ɗauke da darasi gare mu gaba ɗaya. Sheikh Abdul Fattah Moro yake cewa abun ya faru da shi da kansa. Yace lokacin yana matashi, yana ɗan shekara 18 19, yakan fita wa'azi. Amma in ya je wa'azi, yana zuwa gurin da malamai ba su saba zuwa ba ne. Gidan giya yake zuwa yayi wa'azi. Yace yau ya samu mutum ɗaya, gobe ba zai samu ba, haka yake yi dai har mutane suke mar kallon mahaukaci, wannan wani irin matashi ne yana zuwa gidan giya da sunan wa'azi, watakila shi ma giyar yake sha. Yace wata rana ya fito daga gidan giya ya yi wa'azi bai samu ba, ya tsaya a ƙofar gidan giya, sai ga wani ya fito daga gidan giyar a shaye, wato ya sha giya ya bugu ya yi tatil yana tafiya cikin tangaɗi. Sai Abdul Abdul Fatah ya ce masa, malam ka saurare ni mana minti dai. Sai ya ce me za ka faɗa? Sai ce so nake mu shiga masallacin nan da kai, me za mu yi a masallacin? Sheikh sai ya ce masa mu je mu ji maganar Allah. Sai dan giya ya ce to mu je. Suna zuwa suka shiga masallaci. Ya ce masallacin bayan sallar la'asar suka je. To dama yawanci an yi sallar la'asar mutane suna zama har zuwa a yi sallar magariba da isha sannan a watsi. Suna shiga masallaci, waɗanda suke masallacin sai suka ji warin giya a jikin wannan mutumin. Kawai suka tashi, daga mai sanda mai ɗaukan takalmi aka rufe ɗan giyan nan da duka. Shi kuma Sheikh Abdul Fattah ya zo yana kuɓuta sai yana jama'a ku yi haƙuri, ku saurare ni, ku yi haƙuri, wannan ni na gayyato shi ya zo ya shiga masallaci. Liman sai ya zo, me ya faru? Ai ɗan giya ya kawo mana masallaci. Sai liman ya ce haba Sheikh Abdul Fattah, ya za ka kawo mana ɗan giya cikin masallaci? Sai ce ku yi haƙuri, ba ku saurari me ya kawo ni ba. Ana wannan maganar sai aka kira sallar magariba. Sai aka ce to shikenan abin da za a yi, ya tsaya a sahun gaba. Sai suka saka ɗan giyan a sahun gaba, amma a can ƙarshe sai suka bar irin tazara tsakaninsu da sauran jama'a, irin bari a yi sallan magariba a gama a zo a zauna a yi wannan kesin, ya zai kawo ɗan giya cikin masallaci? Shi kuma ɗan giyan ana ƙoƙari a fitar da shi yana ba zan fita ba ni na tuba, ana ka fita yana ba zan fita ba ni na tuba. Aka ce to bari a yi sallan magariba a zo a yi wannan kesin. Ana sallan magariba sun sahi a sahun ƙarshen sahu ta gaba, an yi sallan magariba an yi sallama, shi bai taso daga sujada ba. Sheikh Abdul Fattah ya ce da na ji shiru sai na je na taba shi, ina taba shi kawai sai na ga ya bingire ya faɗi. Allahu akbar, ya rasu yana sujada. Ya fito daga gidan giya, ya sha giya ya yi tatil, ya fito ya shiga masallaci. Mutanen masallaci maimakon a karɓe shi hannu biyu a ce masa sannu da zuwa, me ya faru kaza, a kowa ƙoƙarin dukansa yake a yi waje da shi, dan giya ya shigo masallaci. Shi kuma yana ba zan fita ba saboda ai na riga na tuba. Ku duba kyakkyawan ƙarshe, yana cewa ya tuban, ana sallan magariba a raka'ar ƙarshe Allah ya ɗauransa yana sujada. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.